Kwanan nan mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙaddamar da littafi a Abuja. Dama kuma ainihin masu hikima suna cewa a rayuwarka ta duniya ka yi abin da za ka rubuta littafi ko kuma ka yi abin da za a rubuta littafi a kanka. Ranka ya daɗe, muna taya ka murna. Abin da ya dame ni shi kuma, taron da aka yi da irin gudunmawar da aka bayar ta nuna cewar gaskiya ka taka rawa sosai wajen yin tasiri a rayuwar mutane, wanda shi yasa aka taru haka, aka tara har abin da ya kai biliyan 16. Amma abin da ya dame ni, ranka ya daɗe, shine cewar wai labirare za a yi. Yayin labirare ya wuce, ranka ya daɗe. Ba wanda yake maganarsa. Yanzu nan da shekara 30 wanda aka haifa yanzu aka ce masa labirare, zai ce me labirare kuma? Littafin naka ma wannan duk gashi an turo mana, kowa kan wayarsa yake karantawa, ba sai ka je labirare ba, ma sai ka sayi littafin ba. Don haka ba ma labirare ba, sayan littafi ma an daina. Domin littattafai yanzu ko dai ka saye shi online, e-copy da za ka buɗe a cikin wayarka ko a kwamfutar kana karantawa, ko kuma ka sayi labarin a karancensa da aka yi, wato a samu wani ya karanta littafin daga farkonsa har ƙarshe, a riƙa sayar da wannan karatun. Shine mutum yana zaune ba sai ya ɗau littafin yana karantawa ba, yana saurara. Da haka ranka da kafa labirare a halin yanzu daidai yake da ka ce bari ka kafa masana'anta ta ƙera tafireta. Ina ruwan wani da tafireta yanzu, tun daga kwamfuta nan ake buga komai. Ko e-library yanzu da jami'o'i suke alfahari da su, ai muna da e-library. To nan da shekara 5 ba wani e-library na jami'a ma da zai aiki, domin kowa e-library sa yana cikin wayarsa. To balantana kuma daɗa mai sunansa library na wannan. Da haka ni a gani na, ranka daɗe, wannan kuɗi ka shiga abin da zai zama sadakatar jariya ce. Ka kafa wakafi da wannan kuɗin, wanda ta ribar da ake samu daga wakafin nan za ka shiga harkokin ilimi, wanda harkokin ilimi kuma babbar sadakatar jariya ce har duniya ta tashi kana ta ganin alert na ladan da za ka riƙa samu saboda ka shiga harkar ilimi. Ilimi kuma shi ke inganta rayuwa, kuma a arewa ba abin da muke buƙata yanzu kamar irin ku su shiga harkar ilimi da kuma taimakawa wajen inganta ilimi. A bidiyo na gaban Allah ya kai mu zan yi magana akan hanyoyin da nake ganin ya kamata a bi ko kuma za ka iya shiga domin inganta harkar ilimi da wannan wakafi da nake ba da shawarar ai. Assalamu alaikum.